Dikko muna godiya, muna godiya, muna godiya. Kuma in Allah ya ran Asabar, dangwale, dangwale, Dikko, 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 Dikko.
Daga wane gari kika zo?
Daga Rogogo Cidari.
To gashi kin amfana da tallafin atamfa, me zaki ce?
Na gode, Allah sa albarka, Allah kare, Allah kiyaye.
To.
Ita ma ba mu da alamar wani mu nemi wani jam'iyya in ba ta Tsintsiya ba.
Tsintsiya.
Eh, mu can matar ta duka ce.
A shirye kike kuma da 'ya'yanki duk?
Duka, har mai gidana.
Har mai gidanki?
Har duka gidanmu.
In Allah ya duniya da manzo kamar neman ƙari. Kuma zaɓe da yarda bi izinin lahi mun hau kansu mun take yadda Allah ya yi.
An ƙaddamar da rabon tallafin atamfofi ga mata tare da raba kayan abinci ga maza sama da guda 100 a mazaɓu guda biyar na ƙaramar hukumar Zango. Taron ƙaddamar da rabon tallafin ya gudana ƙarƙashin jagorancin coordinator Gwagware mai wakiltar shiyar Daura, Alhaji Salisu Sha'ibu Ƙawarin Kuɗi. Mazaɓun da aka raba kayan sun haɗa da Ƙawarin Kuɗi, Ƙawarin Malamai, Yar Daji, Rogogo, Cidari da Gwamba, dukkansu da ke cikin ƙaramar hukumar Zango. Da yake gabatar da jawabinsa a dukkan wajen da aka yi rabon tallafin, Alhaji Salisu Sha'ibu Ƙawarin Kuɗi ya bayyana ma waɗanda suka amfana da tallafin cewa.
Na gwamna kuma gwamnanmu na gobe insha Allah. Dan da izinin Allah an ce Larabar da za ta yi kyau daga Litinin ake gane ta. To wannan saƙo ne ya turo a baku ba matukon. Akwai kayan zaɓe wanda za a baku shi ranar Juma'a. Wannan ya kirayo mu ne a matsayina na zonal coordinator. Ni Salisu Sha'ibu Ƙawarin Kuɗi, ina wakiltar ƙaramar hukumar Zango da Ɓore a wannan tafiya ta mai girma Dr. Dikko Umar Radda. So saboda haka shine ya ba da wannan tallafi, ya ce mu zo mu tara iyayenmu mata, kowace za ta rabauta da turmin atamfa ɗaiɗai, su kuma maza za su rabauta da kayan abinci, wasu shinkafa, wasu masara. Saboda haka muna son kamar yadda ya ce ya zo a yaƙin neman zaɓen shi, ya zo nan Yardaje, ya ga yadda kuka yi fitar ƙwarin ɗango, kuka zo kuka tarye shi lokacin da ya zo ya kamfen. Ya ce tabbas ya yarda da Yardaje, Yardaje garin shi ce, a gaya muku. Kuma insha Allah in Allah ya kai shi ga nasara ba zai taɓa mancewa da Yardaje ba. Kuma ni ma nan Yardaje ita ce garin hakiminmu. Saboda haka shi yasa muka ce wannan kaya da za mu fara rabawa sai mun fara daga Yardaje. Saboda
Daga ƙarshe ya yi kira gare su da su sake fitowa ranar Asabar da su kaɗa ƙuri'unsu ga Dr. Dikko Umar Radda da ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Zango, Right Honorable Tasi'u Musa Maigari. Shi ma da yake tofa albarkacin bakin shi yayin ƙaddamar da rabon tallafin, tsohon ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Zango, Honorable Muntari Ma'azu, ya bayyana cewa kamar yadda kuka nuna kishi a zaɓen da ya gabata, don Allah ku ƙara fitowa ku zaɓi jam'iyyar APC. Ya ci gaba da cewa ina da tabbacin cewa idan Dr. Dikko Umar Radda ya cimma gaci, za a ci gaba da samun irin wannan tallafi duk wata. Don haka ko don wannan tallafi da za a riƙa samu, ya kamata ku fito ku zaɓi 'yan takarkarin jam'iyyar APC a ranar Asabar mai zuwa. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su tare da yin kira ga waɗanda suka amfana da tallafin da su fito ranar Asabar kwansu da kwarkwatarsu su zaɓi jam'iyyar APC domin ci gaba da shan romon demokuraɗiyya.
Tabbatar maka wannan a hannunka take mazaɓar wannan, kuma ƙuri'a da ka samu a zaɓen baya sai ta limka uku insha Allah. Kuma muna nan yau ma muna karɓa, kuma yanzu ma an jima mazaɓar ƙarun malamai zan shiga zan amshi wasu. Eh, saboda haka wannan ku sani, wanda duk ya raka sarki yaƙi, to sarki ya san an raka shi yaƙi.
Yaƙi ne za ta yi na neman jama'a mata wata duk mace ɗan da aka bai turmi ana so a ƙarƙashinta a kaɗan ta yaƙo mace 10. Ba ta je ta yi shiru ba, an ba ta za ta je ta kaɗa ƙuri'a, ta zamna a gida sai ƙarfe 2 ta zo bayan an kusa tashi daga zaɓe. Duk wanda aka wa alheri daga rana ta yanzu, in ta je ta samu wasu irin wanda mutanen nan wanda ba su tsoron Allah suke busa kunne yan PDP, to ku je ku baje muna wannan tsari. Kada mu yi irin yanda aka yi a wani yanki, ba na fata ma muna a Gomba Ward babu shi.
Kayan abinci, wasu kuma atamfa. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Gobe ranar Asabar muna fata Allah yarda Ƙarfe 12, ƙarfe 2 ya zama to ko ina Mun ci zaɓe in Allah ya yarda.
Mun ci zaɓe, insha Allah. Allah ya yarda.
Ubangiji Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba mu sa'a.
Wannan kaya ne za mu raba wanda mai girma Dikko Umar Radda ya bada gwamnan gobe insha Allah, ya bada atamfofi za a raba mata da kuma shinkafa za a raba mazaje namu wanda insha Allah za su zaɓe mu. Shine ake shirye-shiryen yanzu za a raba. Gashi anan mazaɓanmu wanda muke mazaɓa ɗaya rumfa ɗaya da zonal coordinator na Gwale Foundation. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah sa gobe wannan mai girma Dikko Radda ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina. Allah ya tabbatar mana da haka, Allah ya tabbatar mana da haka.
Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.